Kuma wannan zinan lokacin kana cutar da rayuwanka, kominka na duniya yana taɓarɓarewa. In kana da arziki, arzikinka ya ƙare. In malami ne, darajanka ya zo ƙasa. In mulki gare ka, mulkinka ya lalace. In kana da wani kwarjini, kwarjinin ya ƙare. Me yasa? Hanyar da ka bi ba hanyar mutanen kirki ba ne. Shi yasa Allah ya magana a cikin Suratul Isra, ai ba inda Allah ya ce kaka yi zina, babu shi. Allah bai ce kaka yi ba. Ai in Allah ya ce kaka yi zina, ai akwai hanyoyi da dama. Suratul Isra, mai Allah ya ce? Wala takrabu, ya ce.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Kaji, Allah bai ce kaka yi ba, bai ce kaka yi zina ba, sai ce wala takrabu zina. Inda ma zinan yake kusa da wurin ma, kaka kusanta da wurin, balle kai kaka ma kusanta da wurin. Wala takrabu zina. Waɗansu wasanni, ka kama hannunta, in ka shigo sai ga kowa maza da mata an kama hannu, to kusancin aikin zinan kenan ake yi. Allah ce wala taqrabu zina, kaka ma kusanta da shi. Wani dan fira, kina nan lafiya? Wallahi na kwan bi da gani ki, wallahi. Wallahi kwanan ga ina ki, halan kin koma Nyamai ne? Kai, wallahi Nyamai ya anshe ki wallahi. Yo Allah, bauyan Allah. Kai wanga da kake yi na alheri ne. Allah ka tausaya mana.
Amin.
To shi ne wannan ne Allah ya ce kaka yi. In ji Imamu Shauki yana cewa wai matattakalan zina, ya ce farko sai ya ce annazaru, wai duba. Kana zaune wata yariya da ce gundumemiya, she kai haka, she ka duba. Ya ce annazuru, ya ce idan an ka samu annazuru, sai ya ce nabi, sai ya ce summal kalamu. Dan Allah, budurwa, wani unguwa kike? Kaga kayi annazaru, yanzu alkalamu ko wani unguwa kike? A ina daga can ne. Bayan shi ta kira wani unguwa. Ikon Allah, ya ce summal wa'adu, ya ce sannan ayi alkawali da daddare mun haɗu ƙarfe 8. Yace to in an kai alkawalin yanzu abin zai tabbata, wa in ma ayi wa in ma ka ayi. Isa matattakalan zina daga magana ake fara, daga kallo. Sai sa Allah ya ce ku bar duba, eh, bar kallonta. In ka ga wanda ba naka ba, ka kauda idanu. To yanzu kauda idanu yayi kuwa? In kana nan kana haka, sai kai haka, wato da ka ganta sai ka kauda, kana gobe sai ga wata, ya za ka yi? Abinda dalilin da Allah ce kaka duba, ma'ana in ka duba by mistake, kuskure ka duba, to ka kauda ida, kaka sake duba duba na biyu. Amma in ka duba ba da gangan ka duba, sai kai haka, to wannan, amma da kai haka sai kai wani abu haka, watan ka yi dabara don ka gani, to ba a son haka. Wala takrabu zina, kamu kusanta da shi. Innahu kana fahisha, alfahsha ne, wa sa'a sabila, mummunan aiki ne, yana rushe gidaje, yana bar arziki ya ƙare, yana kawo talauci. In kana da arziki kana tarawa, zina na sa arzikin ya ƙare. Duk abin da kake da shi na ƙwarjini da daraja, wallahi zina na bar duk ya ƙare. Sa'annan in ba kai hankali ba, kai mummunan ƙarshe. Ƙarshen magana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wata rana ana zaune da shi da sahabbansa, an haɗu, sai ya ce ya ma'asharal muhajirina, ya ku muhajirin, sai ce hisalu hamsun, ya ce akwai abu biyar, akwai abu biyar, izab tulibtu bihinna, har an ka jarabce ku da su. Sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun, ina roƙon Allah kada Allah ya sa ku yi yawancin rai ku iske wannan lokacin. Abu biyar. Sai manzon Allah ya ce ya bayyana ƙarara, lam tazharil fahishatun fi qaumin, ma'ana fi ayyi qaumin qattu, fi ayyi qaumin. Duk lokacin da fahisha ce fi ayyi qaumin, kowane irin mutane, ma'ana kowane zamani, ba wancan lokaci ka ya ce fi ayyi qaum, ma'ana cikin kowane mutane kaga alfahasha ya bayyana ƙarara. Annabi ce illa nazar alaihin at-ta'un wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Allah ya aiko muku da annoba, ya aiko muku da ciwon da kakanninku jiya ba su san shi ba. In dai zina ya bayyana, In ka bi lungu ka ga na mace da namiji kaman kaɗangare da kaɗangariya, an manne jikin bango, sake ni, ana kama ki, sake ni. Jama'a, mu duba da kyau fa. Yau in ka shigo garin Dosso, kai dai ka bi lungu-lungu, kwararo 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 da daddare, malam, za ka yi mamaki. Dosso ai ba yau an ka fara ba. Da yake 'yan Titam, 'yan Talam, wanda ya fito Kwatano da Ghana nan zai yi stop over Sakiya, wanda ya fito Zinder, Agadez nan zai yi stop over, wanda ya fito Yamai nan zai yi stop over. Wallahi Dosso, ku duba kanku da kyau, ku duba kanku da kyau fa. Duk wani shegantaka, tsiya da ake yi nan ne ake yi. Na sani shekaru kamar 25 mun zo da mu wuce zuwa Niger, Yamai, muka kai Dosso cikin dare. Da saukanmu yaran mata sai an ka kewaye mu. Dan Allah Alhaji, kana da wurin kwana? Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna sauka gari da daddare lokacin da Allah rama Sanusi, mun kai mu huɗu, muka yi garen motar mu. Ina tunawa da wurin, Lawal, in za mu na gwada maka wurin. Muka kai muka yi gare, akwai masu da shayi. Muka zo, malam, muna zaune mu biyar, an ga Samaru na kyakkyawai, sai an ka tumo muna. Ya ne Alhaji, kana da wurin kwana ko dai kai bako ne? Sanusi ya ce kin ci gidanku, munafuka. Lam tazhar al fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha. Alfasha bai taɓa bayyana ba har kaga an bayyana da shi fili karara. Wallahi Allah ya aiko da ciwon da kakanninku nan Dosso ba su san shi ba. Yau jama'a, in ka je ka tada kakanninmu da suka mutu ka tambaye su ciwon sida, sun san shi? Ba san shi ba. Ka je a tada wani wanda ya mutu shekara 100 ka ce sida, ya ce menene sida? Bai san sida ba, bai san ciwon sanyi ba, su gonorrhea ga duk ba a san su ba. Jama'a, me ya kawo wannan abin? Zina. In dai an bayyanar da shi ƙarara, wallahi Allah ya aiko mana da ciwon da ba mu samu. Annabi da ya gaya musu wannan sai ya ce walam yanqudu ahadallahi wa ahadar rasulihi illa sullita alaihim aduwwan min ghairihim. In dai mutane za mu kau da kai daga barin bin dokokin Allah da na annabi, abin da Alkur'ani ya ce muka ce ba mu yadda, abin da manzon Allah ya ce ba mu yadda ba, to Allah ya ɗora maƙiyanmu su samu iko a kanmu. In dai muka ce ba mu yadda da Alkur'ani ba, ba mu yadda da hadisi ba, kowa na abin da ya ga dama. In an karanta Alkur'ani kowa ya kawo ra'ayinsa, Allah ya ɗora mana maƙiya a kanmu, wallahi ba za mu iya su ba. In dai mun saka Alkur'ani da karantar manzon Allah, to illa muni'u qatra min as-sama. Masu arziki kuka bar ba da arziki, zakka ya kai ba a bayarwa, to sai Allah ya bari ya hana ku ruwa. Wani ya ce to ai ba a ba da zakka ana ruwa. Allah ce, annabi ce walau lam, ba don yara kadai ba, ba domin jarirai ba, saboda su Allah ke ruwan. Wallahi in ba don su ba da Allah bai muna ruwa. Walau lal bahaimu lam yumtaru. Dabbobi su da su Allah ke muna ruwa. Ga dabbobi, akwai mutanen kirki, akwai bayin Allah na ƙwarai suna Dosso, akwai mata na ƙwarai masu biyayyen aure suna Dosso. Ire-iren wa'annan mutane Allah ke jin tausayi mu yi muna hadari, amma ba don ni da kai ba. Walam yanqusu al-mikyal wal mizan illa ukhuzu bi shiddatin wa shiddati al-mu'na wa jawr as-sultan alayhi. Idan ka shiga kasuwa kaga masu sayar da shinkafa, masu sayar da hatsi, an daddake ƙarƙashin mudu, ana cutan bayin Allah, to wallahi sai Allah ya bari ku yi bari yunwa da immatuhum bi kitaballah wa yatahayyaru mimma anzalallah illa ja'ala Allahu ba'asahum bainahum. In dai shugabanni ba aiki da Alkur'ani, shugaban ƙasa da mataimaka, sarkin unguwa, kurai kwai, Alkur'ani ba shine dasturin ka ba, Alkur'ani ba da shi ake aiki ba, wallahi sai Allah ya kawo kiyayya mu yi ta faɗa da junanmu. In dai ba mu yarda a yi mana hukunci da Alkur'ani, hadisin manzo Allah bai maka hukunci, wallahi kullu shay mun yi faɗa da junanmu, mun yi ta faɗa da junanmu. Illa ja'ala Allahu ba'asakum bainahum, sai Allah ya sanya kiyayya tsakaninmu. Yau jama'a ba shi muke gani ba. Kaga an je gidan justice da yake ba da Alkur'ani ake yi ba, malam, sai kaga wanga ya farke da faɗa, wannan su farke, ai ta kokuwa. Amma in an ka aje Alkur'ani ya zamo alƙali, wallahi jama'a an zauna lafiya cikin duniya. Amma in muka aje Alkur'ani gefe, muna hukunci da shari'an Turawa da al'adan Yahudu da Nasara, da su muke aiki, to kullun Nijar ba za mu samu zaman lafiya ba.
Sai mun dawo cikin Alkur'ani da hadisi. Ƙarshen magana na, wata rana Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah na zaune da shi da sahabbansa, sai ga raƙumi. Raƙumi na takawa sannu sannu, yana takawa sannu sannu. A'a, raƙumi na ta tsallake mutane, yana ta tsallake mutane, gaba ɗaya shi zo ya zauna gaban Annabi Muhammad. Manzon Allah. Da ya kai kunninsa, kunnin manzon Allah, sahabbai suka ga manzon Allah ya yi shuru. Raƙumin ya cire kansa, sai manzon Allah ya haka, sai ya ce, wane, ku je ku ce ma wane ina kiransa. An ka je an kai kiransa, ya zo ya zauna. Annabi ya ce, zauna. Annabi ce, ka san wannan raƙumin? Sai ya ce, eh, na sani. Annabi ce, raƙumin nan naka ne, amma ya kawo mini ƙaranka. Da ma Annabi Muhammadu Raƙumi ya kawo ƙaranka, wai kana tilasta shi, kana ɗora mai itace.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da da yake yaro yana ɗaukan duk abin da ka ɗora mai, bai gajiya, don akwai yaranta tare da shi. Amma yanzu ya tsufa, shekaru yayi yawa, ba ka tausaya mai, kana ɗora mai itace, kana wahal da shi. Sai yasa ya kawo ƙara a gaya maka, don Allah a yi tsakani da kai da shi, kana cutarsa ƙwarai. Mai raƙumi ya aji kai ƙasa, sai ce, gaskiya ne, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce, da ka sayar min da raƙumin nan? Ya ce, ma'aikin Allah, dan sayar maka. Ya ce, sayar mini. Ya yi kuɗi. Kan manzon Allah ya magana nan nan, to ga manyan sojoji, kwamandoji, su Abdurrahman ba kowa na wurin wanda da an ka tattara arziki. Manzon Allah ya ce, mai raƙumi, gashi na ba ka sayar min, gashi na ba. Mai raƙumi ya kama ya gode ya tafiyarsa. Sai Annabi ya ce ma raƙumi, wata gidan duniya, ka sha ruwa yanda kake so, ka ci abinci yanda ka ga dama, ka yawata gidan duniya, amma abu ɗaya nake roƙonka, mai gidanka kaka kama shi ranar tashin alkiyama. Da raƙumi ya ji wannan sai ya dawo, sai ya ɗauki kunninsa kuma sai ya sa bakinsa kunnin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya sunkuyar da kai, sai sahabbai suka ji Annabi na cewa amin, amin. Manzon Allah ya ce amin na biyu, na uku, sai fashe da kuka. Raƙumi ya tashi ya taka sannu sannu ya tafiyarsa. Bayan ya wuce, sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mun ji ka ce amin so biyu, kuma na uku kai kuka, da kai da raƙumi kuke magana, kuma mu sa abin da kuke faɗi ba. Me raƙumi ya gaya maka? Ya ce, lokacin da na ce ya tafi, na ‘yanta shi, na ‘yanta shi ya tafi ya ci abinci, ya yawata inda ya ga dama, shi ya ce mini, jazakallahu khairan ya nabiyyal Qur'an. Ya ce, ya kai annabin Qur'ani, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai ya ce, wa satarallahu ummatuk, Allah ya rufa ma al'ummanka asiri kamar yadda ka rufa mini asiri. Allah ya raba ma al'ummanka bakin cikin duniya da lahira kamar yadda ka yaye mini bakin cikin duniya na a yau. Amma sai ce, wala ja'ala Allahu ba'asakum bainakum. Yace ina roƙon Allah kada ya sanya kiyayya tsakanin al'ummanka. Annabi ce sai na yi kuka da na san ƙarshen zamani al'umma na za su ƙi junansu, za su yaƙi junansu. Jama'a, ina tabi'a mu? Raƙumi ya kawo ƙara saboda halinmu da tabi'anmu. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idan mutane muka yarda Alkur'ani da hadisi, to kullun kiyayya ya zo tsakani. Kamar yadda ba mu son juna, ba mu kaunan juna, ba mu jin, ba mu abin gan juna. Muna fata Allah ya tabbata mana da alkhairi. Jama'a, mutanen Doso a zauna, eh, na ƙare. Mutanen Doso, ku yi haƙuri. Kun ga duk wani mu'ujiza da Allah ya ba annabawa, ya ba Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kowane irin mu'ujiza. Kun sa Annabi Sulaiman shi yana magana da kowa ko? Yana magana da mutane, yana magana da aljannai, yana magana da dabbobi. Allah ya bashi wannan ullimna mantiqat tayr. Allah mana ya sani. Dan nan Annabi Sulaiman na zaune, sai ga wani bawan Allah. Ya ce, Annabi Sulaiman, na zo wurinka. Ya ce, to, na zo ne ka yi haƙuri. Yanda kake jin maganan dabbobi, ka yi haƙuri, ni ma in ji maganan dabba haka ne. Shi Annabi Suleiman sai ya ce mai, wane, wannan lamarin ya fi ƙarfinka, ka ji maganan dabba. Ja, kai haƙuri, ka tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka.
Ce ni dai a dai duba dai, a duba a taimaka mini, ni dai in ji maganar dabba, in na ji maganar su wallahi buƙata na ya biya. Annabi Suleiman ya ce wane tsaya daidai inda Allah ya ajiye ka. Ya ce a'a. Da ya matsa ya matsa, shi Suleiman ya ce to na ji, cikin dabbobi wani dabba ne kake son ka ji maganar? Sai ya ce maganar kyanwa, Musa. Sai ya ce maganar Musa kake son ka ji? Wai eh. Shi ya ce zo nan, ya kama kunnin ya hura, sai ya ce tafi. Rannan yana zaune, she ga wani musan da ke gidansu, yana da musa gidan, she wani musan da ke unguwa she ya zo, she musa biyu suka haɗu, yana zaune yana kallon su, ya ce duk tsayen da za ku yau sai na ji. She shi wannan bakon musan da ya zo, shi wannan bakon Musa da zuwansa she ya ce ma wannan na gidan, wallahi yunwa nake ji. Ya ce gidanku ba abinci? Shi wannan mutumin na ji. Sai ce eh wallahi ba abinci. Ce kai, na san na zo wurinka na samu abinci, yunwa nake ji. Ce kaka damu. Ya ce in Allah ya kai mana rai gobe, akwai rago na gidan, babban rago za a yanka, eh zai mutu, kaga in ya mutu watan naman dole mun samu abin da za mu ci, sai sa kai haƙuri gobe. Sai ce to ya ji. Shi wannan mutumin ya ji abin da suka faɗi da wance wance, ya ce o watan ragona zai mutu, in ya so ku ci. She ya kama ragon, she ya kai kasuwa ya sayar, ya kuma yi zamansa. Ganin Allah ya waye, sai ga wannan Musa ya zo, sai ce akarmakallahu, ya bato rago na jiya? Sai ce ai mai gida ya kama rago ya kashe. Ya ce ba abinci. Kaka damu, akwai kaza gobe za ta mutu, in kazan ta mutu gobe mun samu abinci. Ce to ba laifi. She wannan kuma yana she ya ce o jiya da rago, yau kaza. Sai ya kama kazan sai je sayar. Ganin Allah ya waye, sai gashi ya zo ba kazan. Ce wallahi ya je ya sayar da ita, kawo abincin ta'aziyya.
Subhanallah.
Kai, mutanen da su lalle kun yarda da ko fahimci karatun nan.
Ba da tsare.
Sai ce kaka damu, kaka damu, gobe mai gidan zai mutu. To in ya mutu an kawo abincin ta'aziyya, masu tasun ta kawo abinci. Kaga wurin sai mutum ya ce haka nan ne, haka nan ne, sai ya wuce. Shi wannan sai ya ji an ce gobe zai mutu, malam sai ya taso da gudu shawara Annabi Sulaimana. Ya ce lafiya? Ya ce wallahi ka taimake ni. Me ya faru? Ce wallahi ka taimake ni, wallahi sun ce min wai gobe zan mutu. Annabi Suleiman ya ce ba batun ka mutu goben ba ne, kaga ranar farko ragon da ka sayar nan, ya ce Allah ya kawo ragon don ya tare maka wani abu sai ka je ka sayar, kazan ma saboda ya tare maka wani abu sai ka sayar. Ya ce amma kaga gobe labudda gobe ka mutu, ba hanyar da zaka bi, gobe ka mutu. Dubai ya zauna yayi kuka, yayi ta kuka. Annabi Sulaiman ya ce i kukan ka ka kare, gobe ka mutu, kuma an kawo abincin ta'aziyya, kuma sun ci abincin ta'aziyyanka. Garin Allah na wayewa ya mutu. An ka kawo abincin ta'aziyya, wai ce zo ai na gaya maka zai mutu, mun ci abincin ta'aziyya. Isa jama'a, kowa ya tsaya daidai inda Allah ya ajiye shi. Duk inda Allah ya ajiye ka, ka tsaya wurin. Bari neman wucewa, kana neman karambani, sai ka je ka jawo ma kanka bala'i. Kaza garin tone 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 ta tono wuka, an ka kuma yanke mata wuya da shi. To Allah taimake mu.
Amin.
Mutanen Doso, wannan shine wa'azi na ban kwana da Doso.
Insha Allah.
Inda yawancin rai da lafiya, sabon shekara za mu haɗu. In kuma wannan shine ƙarshe, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Sheikh Ibrahim Abubakar. Kowa ya zauna sai mu yi addu'a. Akwai wani bawan Allah ya ce mai Alhaji Abubakar, Alhaji Abubakar, Ibrahim Abubakar da kuka san shi mai koko.
Kuma buzu.
Ni ban cewa buzu ba, kurfai. To wai buzu ne, amma wannan ya fi ƙarfin buzaye.
Sannan aka sami.
To jama'a, wannan bawan Allah yana bukatan addu'a. Allah yana bukatan mu taya shi da addu'a saboda halin da wannan bawan Allah ke ciki na taimaka ma addinin musulunci.
Wallahi yana bukatan taimako da addu'a. Kowa da irin fannin da Allah ya bashi wurin da'awa, kowa da nashi fanni. Waɗansu malamai Allah ya ba su fannin da'awa, suna zaune zaure, ana zuwa ana ɗaukan karatu wurinsu, fanni ne na da'awa. Waɗansu kuma Allah ya ba su baki da magana kamar mu, mu namu ne mu yi kira mu yi magana, kowa da irin nasu. Waɗansu kuma nasu ɓangaren su ta rubuta littattafai wanda muke amfani da shi a yau. To wannan bawan Allah da'awar da yake rubuta littafi yake yi. Rubuta littafi ko ba ƙaramin aiki ba ne. Duk malamin da kaji an ce yana rubuta littafi, wallahi yana agaza ma addinin musulunci. Yau idan an ka zo ana ce maka Imamu Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbal, ana ce maka su Abu Hanifa, ana ce maka su Imamu Malik, sai yana ma kaman jiya suka mutu ko shekarun jiya suka mutu. Sun mutu shekaru mai yawa. Me yasa ake ambaton su? Littattafai da suka rubuta ma duniya yau da shi ake amfani, da shi ake karatu. Duk maganganun da kuke ji kuke gani yake fita bakin mu, magabatan mu su suka rubuta wannan littafin, muke zuwa mu bincika mu zo mu gaya muku. Yau shekara 100 da zai zo gaba, wannan bawan Allah Ibrahim, littattafan da ya rubuta, wata rana an zo a zauna a buɗe littafin na ana karantawa, ana kawo tarihi, ana kawo misali game da shi. To wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. An kawo littattafan nan kuwa? To akwai littattafai cikin mota, ba ku ɗauko ba. A ɗauko littattafai, ku yi haƙuri. Ya kawo littattafai da ya buga littafin, akwai bawan Allah da ya ɗauki nauyin guda 80, ya ce ya kawo ne a raba mu bayan Allah. Kowa ya zauna, za a raba ma manyan maluma da ke nan da dattijai da suka zo. Wanda ya saura a raba, in ya ƙare cikin ikon Allah an sake bugawa. In ya so ka rinka samun littafin kana karantawa. Me wani irin littafi ne? Duk karatuttukan da na yi, wannan lamarin bawan Allah ya bani mamaki. Wallahi banda abin da za mu ce ma wannan bawan Allah sai dai Allah ya saka mai. Yanzu haka ne ina zaune ina magana, yana nan yana rubuta duk abin da na faɗi. Dan Allah za ka yi kai wannan? Yanzu in an ka tambaye ka me malam ya faɗa, wataƙila ƙoƙarin za ka yi batu.